Dan uwa, kai ne kake tafiya, kana tafiye-tafiye, kana tunane-tunanen kamar matanka tana wa'insu ɗabi'u wanda bai kamata ba, kamar na bibiyan maza. Yaranka ne kake tunani a kansa, kake zargin su kamar suna yawace-yawace, ko ba su da kamun kai, ko wani naka ne, ko wata naka ne wanda kake tunani ko wani yana wani hanyar banza, kake neman Allah subhanahu wataala ya dawo da shi hanyar gaskiya. Dan uwa, wannan sirri, in dai maganan wani kana tunanin kamar matanka kana tunani a kanta, wani na neman ta, dan uwa, ka ɗauki wannan sirri ka jaraba. Ko yarinyanka tana makaranta, kana zuciyanka na kawo maka wasu tunane-tunane a kai, dan akwai auren makaranta da ake yi wanda za ka ga ɗa namiji yana auren mace ba tare da iyaye sun sani ba, ta mishi abinci, girki, kwanciyan aure, komai da ka sani. To Allah ka kare mu. Dan uwa, ka ɗauki wannan sirri kai amfani da shi, ko ki ɗauki wannan sirri ki yi ma ƴanki. Wannan sirri ana rubuta shi ne, wannan sirkullen da aka gani ba aya ba ne, sirkulle ne, ana rubuta shi ƙafa 7, sai a sami kumɗa, sassaƙen kumɗa, sai a zuba shi a cikin wannan rubutun, sai mace ta kama ruwa da shi, ko ɗa namiji, in mace ta kama ruwa da shi, wallahi kai ma kai tsarki da shi, wallahi duk wanda ya nemi matanka gaban shi ba zai ƙara aiki ba, ya mutu kenan. Wallahi billahi gaban shi sai ya mutu. Idan kuma mace ne, in kuma kai ne, ya danganta, amma mafiya yawa in dai mace ne dai zaka iya mata wanda ɗa namiji ke zarginta, wanda take yawon banza, kuma kai kana son ta ba za ka iya rabuwa da ita ba, to dan uwa, kai mata wannan sirri. Wallahi duk wanda ya mata maganan zina ko maganan batsa, gaban shi ba za ta sake tashi ba. Wallahi billahi, tsarki ake da shi, ka mamaye ta a buta zaka zuba mata. Salamu alaikum. Kai shi yaron kai lakin wa al'umman manzon Allah samu.